Ɗazu da safe nake gani abin da ya shafi malamin mu Sheikh Muhammad Sani Khalifa, ita hukumar tsaro ta ƙasa, ko kuma in ce hukumar tsaron sirri na ƙasa, Defense Intelligence Agency, sun jiya an ce su kai shi kotu, to ba su kai shi ba. Yau kuma sai suka miƙa shi wurin jami'an tsaron farin kaya na DSS kenan. To wannan abu dai yana nema ya zama wani abu daban. Shi dai wannan bawan Allah Sheikh Sani Khalifa, duk iya ƙin gaskiyanka da shi zaka ce mutumin kirki ne. Babu wanda a garin nan na Zaria zai ce yana tsoma bakin shi akan harkokin da ya shafi ko siyasa, ko harkokin da ya shafi mulki na gwamnati, ko harkokin abin da ya shafi sarauta. Mu muna surutu, muna maganganu irin wannan, amma shi baya yi. In ka je karatun shi kawai za a yi karatu, a yi karatu a tashi. To maganganu na ta fitowa. Ɗazu na ji maganar da Sheikh Nura Khalid ya yi akan cewa akwai wasu wanda suke ganin ya tsare musu guri. Dama tuntuni muna da wannan magana, muna da raɗe raɗin cewa akwai wasu daga cikin manya a siyasa na nan Zaria wanda suke ganin a zaɓuɓɓukan baya bai yi su ba, bai goyi bayan su ba, bai musu kamfen ba, kuma baya koɗa su. To saboda haka suna ganin shi ɗin matsala ne a gurin su. To koma dai wanne ne, shi dai Sheikh Sani Khalifa ɗin nan, magana da ake tuhumar shi cewa an sa mai kuɗi a account ɗin shi. Waɗanda suka sa kuɗin nan a account sun sa mishi kuɗi ba tare da sun sanar da shi wai ga abin da za su yi ba. Sun zo sun same shi a kamar yadda aka sani, sun saba, suna neman addu'a, za su turo da abin da za su ba shi na hadiyya, sun turo. To me laifin shi a ciki? Laifin Sheikh Man Sani Khalifa a nan ɗaya ne: in an zo an zauna, malam, eh, mun zo muna so mu shirya juyin mulki, ko muna so mu kashe shugaban ƙasa, ko muna so mu tada hargitsi a ƙasa, ko dai wani abu, muna so ka mana addu'a abin nan a samu nasara. Ya ce eh za a yi, laifi ne. Bai ce eh ba ma, ya shiru bai sanar da hukuma ba, shi ma concealment ne na ya ɓoye abin da zai tada hankalin ƙasa, shi ma laifi ne. To amma ba haka suka yi ba, ba haka suka gaya mai ba. Kawai muna neman addu'a, wani daga cikin masu gidana yana neman ƙarin girma, ya daɗe yana nema bai samu ba, to za mu yi addu'a. Me laifin shi a ciki? Tsakani da Allah, menene laifin shi a ciki? An zo ana wahalar da bawan Allah nan, a kama shi daga nan a kai shi nan, a kama shi daga nan a kai shi nan. Yau ana maganin kusan wata 3 kenan ko? Kwarai da gaske, lokacin da na yi magana a na farko da na yi ba na ƙasar nan, lokacin ai yanzu ya kai kusan wata 2. Yawa, ya fi wata 1. E, tabbas maganan nan ta kai kusan kwana 40 da wani abu ko 50. To kuma a lokacin kwanan shi kusan 50. Kaga ai abu yayi nisa kenan, kusan fiye da wata 3. To gaskiya ya kamata wanda duk yake da hannu a cikin wannan ya san cewa wallahi Allah ba zai ƙyale shi ba. Waɗanda kuma suke ganin za su yi amfani da wannan saboda shi ba ɗan koransu ba ne, ba karen farautansu ba ne, to su sani su ma Allah ba zai bar su ba. Wanda duk ke da dama ya iya ƙoƙarin fitowan bawan Allah nan Sheikh Muhammad Sani Khalifa, ya iya ƙoƙarin shi. Mu duk abin da za mu yi iya ƙoƙarin mu mun yi, abin da za mu yi na addu'a muna yi, saboda mu mun san zalunta shi aka yi, ba gaskiya ba ne duk abin da ake magana. To amma abin jin daɗi guda ɗaya, duk wanda yake ganin muƙami ne ya ba shi dama ya haka, to zai sauka daga muƙamin. Muƙamin kamar kujerar aski ne. Ba ma wai sai nan da shekara ɗaya da wani abu da tenuwa za ta ƙare ba, a yanzu ma ana iya samun wani juyi ya sauka. A cikin Suratul Buruj, Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana: wa ma naqamu minhum illa ay yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Ba a yi ma Sheikh Malam Sani Khalifa wannan ba sai dan imanin shi da Allah mabuwayi abun godiya. Ba dalilin da za a kama wannan bawan Allah a yi mishi wannan intiƙami haka. Saboda matsayin shi ce sai aka ƙara ruruta wutar, aka yi amfani da wannan ɓangaren. To shi ko Allah al-Aziz al-Hamid shine allazi lahu mulku samawati wal ard wala ala kulli shay'in qadir wala ala kulli shay'in shahid. Kai ko Allah shine wanda ke da mulkin sammai, yake da mulkin ƙasai, kuma yana ganin komai, yana da iko akan komai. Saboda haka wanda ke yi su san cewa wannan ayar da na karanta da ta gaba, innal ladhina fatanal mu'minina wal mu'minati, waɗanda duk suka fitini muminai maza, suka Fitini muminai mata, summa lam yatubu ba, waccan nake so na tana ta cikin suratul Nur, bigair maktasabu, yawa, ba tare da abin da suka yi ba. Wannan abun ba laifi bane, ba laifi yayi ba. In laifi yayi, ba za mu ji kunyar mu fito mu nemi afuwar laifin ba, kuma ba za mu ji kunyar abin da aka yanke na laifin mu nemi sassauci ba. To amma bai laifi ba, ba laifi ba ne. So da haka wannan ba laifi ba ne. Wallahi wanda suke cikin wannan al'amari manyan siyasa ne da ake zargi daga nan a yankin namu na Zaria, a'a, wasu ne daga cikin gwamnatin da ba na nan Zaria ba, a'a, wasu ne daga malamai, a ko ma wane ne, to su sani cewa innal ladina fatanul mu'minina wal mu'minati, wanda duk suka fitini muminai maza da muminai mata, sun lam yatubu, sannan ba su tuba ba, falahum azabu jahannama, su tabbatar wutar jahannama azaba ce gare su, walahum azabun hari, kuma suna da azaba ta gobara ran tashin alkiyama. To mun kiran da muke yi, a tsaya ya adalci. Bawan Allah nan a tausaya mushi, a tausaya ma shekarun shi, a yi adalci a kai. In ma suna tuhumar shin, su kawo shi kotun mana a yanke mai hukunci, ba shikenan ba? Lokacin Janar Abacha da aka tuhumi su Oladipo da juyin mulki, a Disamba aka yi tuhuman juyin mulkin, amma a April an gama yanke musu hukunci. Kaga January, February, March, April, wata 4. Court martial ma kenan. An yi constituting din court martial din, general court martial ce. An yi constituting, an yi musu shari'a, an gama komai, an yi sentencing din kowa, kowa ya san matsayin shi. To dan me za a ce shi wannan bawan Allah har yanzu shi ba soja ba, shi ba fitinanne ba, a ce ana mushi wannan abu? To muna Allah wadai da wannan, kuma duk wanda yake da hannu a ciki ya sani addu'an mu tana nan a kansu, kuma ba za mu yafe ba, ba kuma.